Rashin samun haihuwa yana iya zama, wato yana da sabab, yana iya zama sanadiyar rashin lafiya ko kuwa wata illa da ita mace take da shi ko kuwa namiji yake da shi, wadda idan aka nemi magani aka samu waraka, ana sai ka ga bayan mutum ya warke, sai ka ga ya samu menene, ya samu aihuwa, ko kuwa ta samu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya arzuta ta da aihuwa. Idan aka iya yin bincike ta hanyar wato ilimin zamani, likitoci suna iya ganowa cewa akwai matsala iri kaza, akwai matsala iri kaza. Matsalan zai iya yiwuwa yana tattare da namiji ne, wasu lokutan matsalan zai iya yiwuwa yana tattare da ita mace. To idan aka iya ganowa kuma ana iya bayar da magani, babu laifi mutum ya karɓi, ya nemi wato magani domin ya warkar da kansa daga wani ciwo ko kuwa rashin lafiya ko kuwa wata illa da aka gano yana tattare da shi. Addinin Musulunci ba haramta wa mutum neman magani domin ya samu waraka daga wani abu ba, muddin wannan maganin bai faɗo cikin abubuwan da Allah ya menene ba, Allah ya haramta ba. Hakan nan rashin haihuwa yana iya zamowa za ku yi duk wani bincike da ake yi a wannan fannin, kuma likitoci su ce shi mijin nan lafiyan shi lau, ita ma matan nan medically lafiyan ta kalau, kawai Allah bai ga dama ba. Domin ai shi Allah Tabaraka wa Ta'ala yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Yana baiwa wanda ya ga dama ƴaƴa mata, mata, mata. Idan ya ga dama ya arzuta ka da ƴaƴa maza, maza. Sai ka ji mace tana cewa ita fa tana son ta haifi ƴa mace. Allah sai ya bata maza, maza, maza. Wani kuma sai ka ga Allah ya bashi mata, mata, mata. Wani kuma idan Allah ya ga dama, yuzawwijuhum dhukranan wa inathan. Idan ya ga dama sai ya ba ku mixture ɗin maza da mata, wa yaj'alu man yasha'u aqima. Shi ke yin wannan gabaki ɗaya, wanda ya ga dama kuma ya hana shi ko kuwa ya hana ta aihuwa. Ya sa ta zanto aqima, wacce ba ta aihuwa, ko kuwa wadda baya aihuwa. Yana iya yiwa sanadiyar haka. Za ku ga cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha ita ce mace mafi soyuwa zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Amma maluma suka ce ko bari bata taɓa yi ba, ko bari bata taɓa yi ba, kuma ita ce Ummul mu'minin, uwar mu'minai. Amma akwai hadari ko? Za mu datsa aya nan bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. A taƙaice, babu laifi mutum ya nemi magani, ya gwada yin wato neman magani.